Ba zan iya barin 'yar da na haifa ta shiga Kannywood ba, in ji jarumi Yusuf Sasin.
Zan iya barin ɗana ya shiga Kannywood, ba zan iya barin 'yata ta shiga Kannywood ba.
Jarumin Kannywood wanda shi ma yana ɗaya daga cikin jarumai masu tasowa, wato Yusuf Muhammad Abdullahi, wanda ake wa laƙabi da Yusuf Sasin, sannan kuma Lukman a cikin shirin Labarina, ya furta wata magana da ta yamutsa hazo a Kannywood har ma da wajen Kannywood, inda yake cewa ko alama ba zai iya barin 'yarsa da ya haifa ta shiga masana'antar Kannywood ba, amma dai ba zai hana ɗansa namiji ya shiga ba. Wannan magana da ta Yusuf Sasin, abin da sa ta janyo rikici shine saboda ta fito ne daga bakin ɗan cikin gida, wato ɗan masana'antar Kannywood, inda hakan ya sa wasu suka saka alamar tambaya cewa ayyo, ashe ba a shuka abin alkhairi a masana'antar, tun da gashi ɗan cikin masana'antar ne ya faɗa, ba daga wani guri daban aka faɗa ba. Dama dai Kannywood tun ba yanzu ba ana mata kallon cewa masana'anta ce ta rashin tarbiyya, masana'anta ce ta rashin kan gado, ta rashin kamun kai, sannan kuma masana'anta ce da take lalata tarbiyya ta addinin Musulunci, kamar dai yadda jama'a da dama ke wa masana'antar wannan kallo. To yanzu dai kamar jarumi Yusuf Sasin, wato Lukman a cikin shirin Labarina, ya ƙara fito da hujja, ya ƙara tabbatar da zargin da mutane suke yi akan masana'antar, inda ya bayyana wannan magana a wata hirarsa da shafin RFI Hausa.
Zan iya barin ɗana ya shiga Kannywood, ba zan iya barin 'yata ta shiga Kannywood ba. Abin da ya sa, saboda yanayin hankali. Ita harkar nan ta shafi zama da mutane samari da kuma 'yan mata da kuma tafiye-tafiye. To kuma Islamically mace bai halatta ta tafiya ba sai da muharraminta. To shi kuma wannan fim ɗin da ake gani lalle lalle zai iya kiran jaruma kawai a ce ana neman ta a Sokoto, za ta je ta kwana 15 za ta yi acting. Ba ina ce maka duk mutanen da suke ba za su iya riƙe kansu ba, amma dai deeply idan ka duba kowa za ka ga da irin tarbiyyarsa da kuma irin addininsa. Akwai abin da za ka iya ɗauka, amma don mutane ko da za su jawo shi, amma za ka kare kanka a gaban Ubangiji. To amma ni a tsari na da ɗan guntun ilimi da nake da shi, na san cewa akwai hadisin da yake magana. Ban yi zurfi ba sosai akan ilimin addini ko kuma ilimin boko ma gabaki ɗaya, amma dai muna da ɗan sani daidai gwargwado. Na san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mace ba za ta yi tafiya ba sai tare da muharraminta. To shi kuma wannan aikin fim ɗin, wani muharrami ne zai ta bin mace, shi kuma baya aikinsa, yana ta taimaka mata, ya je Sokoto, daga nan ya dawo ya tafi Abuja, ya dawo Kaduna, daga Kaduna ya dawo Kano? Lalle ba zai yi ba.
To wannan furci dai na jarumi Yusuf Sasin ya janyo hatsaniya, domin kuwa kamar yadda ya faɗa haka ake yi a masana'antar. Za a je gari ko kuma wata jiha, wani lokacin ma har ƙasar ana bari gaba ɗaya a je wata ƙasar domin a yi aikin fim. Kuma a wannan tafiya akwai maza akwai mata. Wani lokacin a yi sati a garin da aka je ko a ƙasar da aka je, ko a yi wata ko ma sama da haka. Kuma dai tabbas kamar da Yusuf Sasin ya faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa bai halatta akan wata mace wadda ta yi imani da Allah da ranar lahira ta yi tafiya ta tsawon kwanaki 3 ba tare da muharraminta ba. To amma babban abin da ma ya tsorata Yusuf Sasin har ya faɗi wannan magana shine saboda akwai wata budurwa da ta zo domin tana buƙatar ta gansu a matsayinsu na jarumai, sai ta haɗu da wasu ɓata gari inda suka yi amfani da wannan damar suka cinye mata kuɗaɗenta, sannan suka yi ta zina da ita har sai da suka yi mata ciki. Bari dai ku ji yadda wannan labarin ya faru daga bakin jarumi Yusuf Sasin.
Akwai yarinya wadda ta zo don ta gan mu, da ta zo nan sai ta zo ta zama stranded a gari. Mu ba ta samu damar ganin 'yan fim ɗin ba, sai wasu suka same ta. Da suka same ta, yarinyar ta zo da kuɗinta, sai suka yi amfani da kuɗinta suka je suka kama hotel suka cinye mata kuɗi. Da suka cinye mata kuɗi kuma daga baya don rashin imani suka ɗauke ta suka kai ta wata unguwa, suka ajiye ta unguwar, suka mai da ita kamar kasuwa ake yi da ita, su kira wannan, su kira wancan, su kira wannan, su kira. Ƙarshe dai tana ta so ta zo ta gan mu, bata samu dama ba, sai ta tashi ta zo gurina. Da ta zo gurina na tsorata gaskiya, dan tun da nake ban taɓa ganin kyakkyawan mace kamar wannan yarinyar ba. Na yi yawo a duniya da gurare daban-daban, ban taɓa ganin kyakkyawa kamar dai a ɗauki bayro a baka a ce ka zana kyau, haka yarinyar take. Dan akwai makwabta na wanda da na office wanda ba mu cika wani gaisa da su sosai ba, da yawa suka dinga shigowa suke, ni ban san me yasa suke min haka ba, suna ta cewa a ranka ya daɗe, ai wannan yarinya in ka ba mu ita mu auren ta ma za mu.
Na ce wace yarinya? Kafin Hausa man je in ganta, ina zuwa da na ganta na tsorata. In ce to a bar a kawo mata abinci. Aka kawo abinci, kafin in juya in jiyo ta cinye plate. A'a, na ce lafiya nawan? Na ce ko za ki ƙara ne? Ina ba ta nawan, kafin ka ce mai wannan ta ƙara cinyewa. Shi dai yarinyar nan tana cikin wani hali ne. Na kira ta gefe, na tambaye ta meye matsalarta. Ciki kowane ɗa namiji ya ga yarinyar zai so ta. Da ta fara bani labari sai take gaya min, take ce min ayi gashi irin halin da ya samu da ita, da yanda wasu suka yi mata tun daga can aka yi mata irin ƙaryan nan. Ashe ma dai in short da ciki ne da ita wata 7, amma tana da lafiya, tana da komai, yarinya kyakkyawa. Na tausaya mata, na ɗauke ta na kai ta gidan sista ta, ta kwana. Da gari ya waye na fito ne mata nasiha, na gaya mata, na sa Allah a raina, na tsorata, na ce don girman Ubangiji zan yi wannan abu. Na ce mata kin ga saura bai fi wata 2 baki wasa baki mutu, saboda yanzu idan ya zo da complication haihuwar nan waye zai sa hannu MK operation? Mutane da yawa. Na dan dai razana ta. Daga baya dai ta gaggaya min ga yadda aka yi ne ƙoƙari na mai da wannan yarinya gida. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da nake jin daɗi kuma nake tawassali da shi akan abin alkhairi wanda na yi, wanda ina gani wannan hali ne na manya-manyan bayan Allah masu jin tsoron Ubangiji. Amma daga baya akwai daraktan mu da ya zo ya tafi shi ya ce mai isa to da ake zagin yan fim, da yan fim suka taimaki yarinya kuma mutanen gari suka je suka fara kata, me yasa ba za a fito da shi media ba? Na ce mu dai mu bar wannan abin, an yi shi dan Allah.
To tun ma dai kafin wannan, jarumi Lukman wato Yusuf Sasin ya ba da labari a taƙaice daga farko ya ma aka yi tsinci kanshi a masana'antar Kannywood. Ta ina ya shiga masana'antar, ya aka yi zama jarumi a masana'antar, ga dai amsar da ya bayar.
Sannan kuma na samu kaina a Kannywood ta dalilin sha'awa. Dan daga farko an yi inviting na in zo in shiga Kannywood in yi fim na Labari Na, Malami sai da ya na ce a ni ba zan yi fim ba. Ban sani cewa ba daga baya zan zo in ji ina sha'awa, kawai ne deciding lokaci ɗaya na ce bari in shiga. So bugu da ƙari kuma ba a tsaya a hakan ba, tun da an riga an yi karatun ga kuma gogewa da mu'amala da mutane, shine yanzu na zo na samu aiki da minista na health, Professor Muhammad Ali Pate, ya bani a matsayin SA na shi na edutainment, sannan kuma consultant ne ni na Cigar Foundation.
Jarumi Sasin dai a fim ɗin Labari Na aka fara sanin shi, wato na kamfanin Aminu Saira. Kuma ya fito ne a cikin Labari Na a matsayin mutumin kirki, mutumin arziki, wanda ya san karamci, yake kuma mutunta mutane. To jarumin ya ce rawar da ya taka a cikin shirin Labari Na ita ce asalin halinsa na zahiri. Shi yasa fim ɗin Labari Na duk da shi ne fim ɗinsa na farko, amma bai ba shi wahala ba.
Role ɗin da na yi playing a Labari Na shine ainihin yanayin rayuwata. Shi sa ni bai wahalar da ni ba, kuma da na tashi ɗora shi ji ne kawai kamar haka ne. Kuma in za ka duba ka gani shine fim ɗina na farko. Dan da wannan role ɗin aka bani na manyan mata da na fara da ba zan iya ba, saboda a lokacin da akwai ɗan jin kunya, akwai nauyi kuma da rashin gogewa. To amma da na samu na ɗora. Sannan kuma yanayin tausayin da nake ji kamar a fim ɗin Labari Na har yanzu idan na tuno wasu abubuwa da suka faru na saƙonni na sha faɗi wanda na aika wanda zai ilmantar ya faɗakar da mutane, ni ma ya zame min sadakatar jariya. Da abin da aka ce ya haɗa da tsari na al'ada da addininka, to idan ya shigo za ka faɗakar, za ka ji daɗi. Abin da na fi tunawa da shi a Labari Na shine wannan sin ɗin da muka yi da Sumayya lokacin da ta yi min rashin kirki bayan na taimake ta, ta zo ta wulaƙanta ni, shi Mahmud ya sa ta wulaƙanta ni. Daga baya kuma suka zo neman taimako gurina. So abin da na yi a ciki wannan hali ne mai kyau, wanda hali ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kai ai masa laifi kuma ya yafe ma, kuma ya yafe ma da zuciya guda ɗaya. To wannan role ɗin da na yi da na fito a wannan sin ɗin shi ya burge ni, nake so mutane su kwaikwaya don su ƙara su ma a rayuwarsu.